Da shi ne zai raya. Ai karko a shekaru ai irin da dabino. We wish you happy birthday. Plus one.
Ga labaran duniyar fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna, mai karanto su Usman Shehu Shagari da gasa farko kaninsu. Allah ya yi ma mahaifin Asma'u Sani rasuwa. Rashin jagorancin bai ɗaya na ƙungiyar shirya fina-finan Kannywood a jihar Kaduna ya janyo lamarin fim ɗin na tafiyar hura. Waɗannan da ma waɗansu labaran za ku je mu tare da su wannan rana ta Lahadi 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2021, wanda ni Usman Shehu Shagari da gasa zan gabatar muku.
Kenan riƙe abar so mai kyau da kwalliya, mata ku ƙarshen juna sami yar fara.
Na riƙe abar so gasa ta zuciya, a rawar ku babu gada sai ku yi rawa ta langa.
Alhaji Ismail na Abba Afakallahu ya kare kansa akan zargin da ake yi masa na yi ma masu shirya fina-finai a jihar Kano ɗauki ɗaiɗai. Tun bayan kama ɗaya daga cikin jagororin shirya fina-finai a jihar Kano, wato Idi Yari. Ɗaya daga cikin abokanan aikinmu Abubakar Usaini Kidandan na ɗauke da cikakken labarin.
Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi'a na jihar Kano, wato Alhaji Ismaila na Abba Afakallahu, ya yi martani ga 'yan Kannywood, wato masu sukarsa akan kama wani fitaccen furodusa kuma darakta a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Mu'azzam Idi Yari. Duk da shi kansa Afakallahu ya ce babban makasudin ainihin aikata hakan ya biyo baya ne sakamakon ba sa bin doka da oda da kuma ƙa'idoji na ita kanta hukumar shirya fina-finai ta Kannywood, shi yasa yake kama su a bisa wannan dalilin kamar yadda doka ta bayar da umarni akan kowa, amma ba wai yana kama su hakanan bane a iya san ransa. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Hussaini Kidandan, labaran Kannywood.
Labaran fina-finan kafar DITV Alheri Radio Kaduna ya gano cewa masu shirya fina-finai a jihar Kaduna na cikin yanayi na kasuwa kashi daban-daban. Rashin jagoranci kwara ɗaya a jihar Kaduna kamar yadda yake a waɗansu jihohin ya sanya masu shirya fina-finan a jihar Kaduna kowa na ikon gabansa ne. Waɗannan dalilai ya sa mun ƙoƙarin jin ta bakin masu shirya fina-finan a jihar Kaduna, sai dai al'amarin ya ci tura. Da yawa daga cikin abubuwan da mutane suke ƙoƙarin ji daga bakin masu shirya fina-finan da ma masu shiga cikin fim ɗin. Labaran fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna ya lura cewa da akwai babban gibi tsakanin masu kallon fim da kuma masu shirya fina-finan. Mafiya yawa daga cikin al'umma suna ƙorafi da masu yin fim ɗin suna nuna musu ba sa tare da su, to duk da yake su ne masu kallon fim ɗin yayin da masu shirya fim ɗin suka yi shi. Shirin fina-finan DITV Alheri Kaduna ya lura cewa da yawa daga cikin masu fitowa a cikin fina-finan Kannywood da ma waɗansu ɓangare na fina-finan na gudun zantawa da 'yan jaridu akan yadda jama'a ke ƙorafi. Ko me dalilin da ya sa masu shirya fina-finan suke gudun al'umma ko kuwa suke nuna suna da bambanci tsakaninsu da masu kallon su, duk da masu kallon nasu su ne ruhin gudanar da sana'ar tasu ta fim. To amma mun yi iya bakin ƙoƙarinmu na jin ta bakin waɗansu daga cikin waɗanda ake kallo suna gudun al'umman, amma lamarin ya ci tura. Wannan dalilin ya sa muka yi ƙoƙarin jin ta bakin shugabannin Kannywood ɗin a jihar Kaduna, nan ma al'amarin ya ci tura. Da daga bisani binciken da labaran fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna ya yi akan ƙungiyar Kannywood a jihar Kaduna shine tamkar kowa daga cikin masu shirya fina-finan suna cin gashin kansu ne ta hanyar rashin tsayayyen shugaba. Amma dai za mu ci gaba da bibiyan masu shirya fina-finan don jin ta ya aka haihu a ragaya. Allah ya yi ma mahaifin Asma'u Sani rasuwa. Asma'u Sani da ya ce daga cikin iyaye mata masu fitowa a cikin harkan fina-finan Kannywood, kuma ya rasu ne bayan fama da yi da 'yan gajeruwar jinya. Muna fata Allah shi masa rahama. Ƙarshen labaran fina-finan namu na wannan rana kenan. Bari mu koma zauren domin jin wani waina ake toyawa tare da Salisu Umar Salinga.
Ni ban da damuwa har zan buɗe 'yan idanuna, kalle ki ga ki da ni to me za ya damu kalbina. Yau za na yi amotin da na gane kina da tausaina, dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na ƙwalla shela da sanar da iya mabiya kalamai, daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabaina. Idan babu ke ina ne zan saka zuciya ta bar yawan kuna. Kowa da nasa amma ni ke ce cikar muradaina. Yau.